Rundunar sojin Najeriya ta ce dakarunta sun kama gawurtaccen ɗan bindigar nan mai suna Abubakar Bawa Ibrahim da aka fi sani da suna Habu Dogo. Cikin wata sanarwa da rundunar ke fitarwa a kowane mako mai ɗauke da sa hannun daraktan yaɗa labaran hedikwatar tsaron ƙasar nan, Manjo Janar Edward, ya ce an kama Habu Dogo ne a ƙauyen Rumji da ke yankin ƙaramar hukumar Illela a jihar Sokoto. Ɗan bindigar ya kasance cikin jerin sunayen da sojojin Najeriya da Nijar ke nema ruwa a jallo saboda yadda yake addabar yankunan ƙasashen biyu ta hanyar kai musu hare-hare da garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa. Haka kuma sanarwar ta ƙara da cewa dakarunta da ke aiki a kudu maso gabashin ƙasar nan sun kama wasu manyan kwamandodin IPOB guda bakwai a yankin. Sojojin sun ce sun kama manyan kwamandodin ƙungiyar a jihohin Anambra da Imo da Abia. A tsawon kwana 7 dakarun sun samu nasarar kashe 'yan bindiga 187 tare da kama 262 da kama barayin mai 39 tare da kuɓutar da mutane 147 da aka yi garkuwa da su. Sojojin sun kuma ce sun yi nasarar daƙile yunkurin sata mai a yankin kudu maso kudancin ƙasar nan da aka kiyasta kuɗinsa yadda ya kai naira biliyan 1.5. Sun kuma kwato makamai 205 da harsashi 5,241 kamar yadda Manjo Janar Buba ya bayyana. Gwamnatin tarayya ta ce ta fara fitar da kuɗi domin biyan albashin ma'aikatan ƙungiyar ma'aikatan jami'o'in gwamnatin tarayya ta NASU da ma'aikatan ke bin gwamnati. Cikin wata sanarwa da ofishin babban akanta janar na ƙasar ya fitar a Abuja, ya ce gwamnati ta fitar da kuɗin biyan ma'aikatan tare da na waɗanda suka yi ritaya. Sanarwar ta ce tuni aka fara biyan wasu daga cikin ma'aikatan ƙungiyar ta NASU. A makonni 2 da suka gabata ne ƙungiyar ma'aikatan jami'o'i waɗanda ba malamai ba suka sanar da shiga yajin aiki sakamakon ci gaba da riƙe musu albashi da gwamnati ke yi. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da ke buga Premier League ta ƙasar Ingila ta yi rashin nasara ta biyu kenan a gasar Premier League da ake bugawa. Newcastle United ta yi nasara akan Arsenal da ci 1-0 a wasan mako na 10 a Premier League a yau Asabar. Mintuna 12 da fara wasa ne Newcastle ta zura ƙwallo a raga ta hannun Alexander Isak a karawar da suka yi a James Park, inda ta zama ba ta da wani ƙwarin gwiwa a ƙoƙarinta na farke ƙwallon, amma hakan bai samu ba daga wajen Newcastle. Da wannan sakamako Newcastle ta samu zuwa mataki na 8 a teburi, yayin da Arsenal ta ci gaba da zama a mataki na 3. Guinness, wadda ta buga karawa 10 kawa yanzu, ta yi nasara a 5 inda ta yi canjaras a wasanni 3. Aka kuma doke ta a fafatawa biyu da ta fara a kakar nan. Wasan da aka buga a Premier a tsakanin Newcastle da Arsenal ɗin ranar 24 ga watan Fabrairun shekara ta 2024, Arsenal ɗin ta yi nasara a kan Newcastle da ci 4-1, yayin da a ranar Asabar 4 ga watan Nuwamba shekara ta 2023, Newcastle ɗin ta yi nasara a kan Arsenal da ci 1 mai ban haushi. Arsenal ta yi wasa uku a jere a Premier League amma ta samu maki guda ɗaya. Shine wanda ta tashi kunnen doki 2-2 da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool kafin nan ta yi rashin nasara da ci 2-0 a hannun Bournemouth. Wasannin da Arsenal za ta buga bayan wannan wasa da ta rashin nasara a yau, akwai gasar Champions League a ranar 6 ga watan Nuwamba shekara ta 2024, inda za ta kai wa Inter Milan ziyara har ƙasar Italy. Sai a ranar 10 ga wata, ranar Lahadi kenan, wanda zai kama a ranar Lahadi 10 ga watan Nuwamba da muke ciki ne shekara ta 2024, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal za ta kai wa Chelsea ziyara, inda za a ɓarje gumi a dabin da za a buga shi a Stamford Bridge. Sai kuma ranar 23 ga watan Nuwamba da muke ciki dai Arsenal din za ta karɓi bakuncin Nottingham Forest. A wani labarin kuwa, fitaccen ɗan wasan Najeriya da ƙungiyar Fulham ta Ingila Alex Iwobi ya ce harkokin waƙa da ya fara zai taimaka masa wajen ƙarfafa gwiwar matasa. A bana ɗan wasan na fara waƙoƙin gambara, inda kwanakin baya saki waƙarsa ta biyu mai suna What is Love. Waƙarsa ta farko ita ce Don't Shout a watan Yuni, wadda aka saurara kimanin mutum 60,000 a manhajar Spotify. A cewarsa, lokacin da nake tasowa a London, wasu daga cikinmu sun fuskanci ƙalubale da yawa. Ina fata waƙoƙin da nake yi za su ƙarfafa gwiwar wasu domin su samu nasara a duk abubuwan da suka sa a gaba. A kakar bana an fara dukkan wasannin tara na Fulham a gasar Premier League. Ya ƙara da cewa waƙoƙi ba sa ɗauke wa matasa hankali daga taka leda. Ya kuma ce zai amfani da lokacin sana hutu wanda yake samu domin yin waƙoƙi.
Mahukunta a gasar La Liga sun sanar da Robert Lewandowski a matakin gwarzon La Liga na watan Oktoba. Karo na uku a jere kenan 'yan wasan Barcelona ke lashe kyautar ta wata-wata da ake bayyana wanda ya fi taka rawa gani a babbar gasar ta mula a ƙasar ta Espanya. In farko Rafinha ne ya fara karɓar kyautar, sai kuma Lamine Yamal, daga nan sai Robert Lewandowski ya zama gwarzon La Liga na Oktoba. Rafinha daga Brazil shine gwarzon watan Agusta. Yamal na Spaniya ya zama gwarzon Satumba da kuma Lewandowski daga Poland na watan Oktoba. Barcelona ba za ta manta da watan na Oktoba ba, inda Pedri ne lashe kyautar fitaccen ɗan wasa mai ƙasa da shekaru 23, yayin da Hansi Flick ya zama kociyan da ya ba kamar sa a gwarzon watan nan. Lewandowski ya lashe kyautar bayan cin Alaves ƙwallo uku rigis da zura ƙwallo ɗaya a ragar Sevilla da cin Real Madrid ƙwallo biya El Clasico. Kenan yana da bakwai a watan Oktoba a La Liga. Haka kuma Lewandowski, wanda ke kan ganiya a kakar bana, ya ci ƙwallo uku a gasar zakaran Turai ta Champions League ta bana. Barcelona, wadda ta yi karawa 11 a La Liga, tana da maki 30 a matakin farko a teburin da tazarar maki 4, inda Real Madrid ke mataki na biyu. A ranar Lahadi 3 ga watan Nuwamba, Barcelona za ta karɓi bakuncin Espanyol a wasan mako na 12 na La Liga.